Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Umma, jiya na haɗu da Kawu Dauda a kasuwa yake sanar da shi cewa na faɗa miki Anty Yakura ba ta jin daɗin jikinta sosai. Subhanallahi Yakura jikin ya ƙi daɗi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To zan shirya na je gobe da safe, yanzu dare ya yi da safe. Insha Allahu zan je, Allah ya ba ta lafiya. Da amin Anty Jalila ta amsa sunan da amin Anty Jalila ta amsa. Suna zaune Baba ya shigo shi da doctor. Zama suka yi, doctor ya ce, Umma sannu da hutawa, yauwa sannu. Yaushe kuka dawo daga supermarket ɗin? Ban ji ɗuriyar ku ba dukkan ku kai da Falmata. Umma, tun ɗazun da la'asar muka dawo. Mun shiga wajen Anty Yana ne. Kuɗin ya ciro cikin aljihunsa ya miƙa wa Umma 20K ɗinta. Ya ce, Umma, ba mu yi amfani da kuɗin naki ba. Habib wannan abokin nawa wanda muka yi firamare da shi, shi ne ya biya mana kuɗin. Murmushi Umma ta saki tare da cewa, Masha Allah, na tuno da Habibu. Dama suna garin nan, na yi zaton ai sun bar Maiduguri. Ka riƙe kuɗin a hannunka za su maka amfani. Eh suna nan Umma, ya ce ma zai zo gobe da safe idan Allah ya kai mu. Baba ne ya saki murmushi tare da cewa wai ni yaushe za ka fara fita kasuwa ne? Hassan, na yi na yi da kai ka ƙi kasuwancin nan, kai lallai sai aikin gwamnati ko? Kuma ba lallai ba ne a yanzu ka samu aikin gwamnati. Idan ka gama karatun tunda ba ɗaurin gindi ba ne da kai. Baba ya ƙarasa maganar cikin faɗa. Umma ita ma cewa ta yi abin da nake faɗa masa kenan kullum baban Jalila. Amma kunnen ƙashi gare sa. Yanzu kai ba abin kunya ba ne a wajenka. Kuɗin da za ka kashe ma sai ka tambaya an baka. Haɗa fuska doctor ya ce ni Umma ku bar maganar nan kawai. Kuma addu'a Allah ya bani aiki idan na gama karatuna. Kuma fa baba kai ma ka sani duk wanda ya karanci likitanci to yana da aiki. Kawai kuma fatan nasara a cikin karatuna. Anty Jalila ce ta ce ƙwarai kuwa baba, likita da aikinsa yake fitowa. Kuma Umma ai ɗan abin da kuke basa ba zai gagare ku ba. Na ɗan lokaci kaɗan ne, wata rana shi ma sai dai ya baku. Umma cikin faɗa take cewa Anty Jalila, to uwar marasa son gaskiya. Da zarar an taɓo Hassan shi kenan sai kin nemo hanyar kare sa ko da kuwa shi ne marar gaskiya. Ke ga mai ɗan uwa ko? Ta ja tsaki. Murmushi baba ya yi tare da cewa Jalila kenan ba kya son laifin ɗan uwanki, kullum kina cikin kare shi. Ubangiji Allah ya ƙara muku son junanku. Umma ya kalla tare da cewa gobe ki sa Jalila ta je gidan Ajram ta dawo min da Fanna cikin gidan nan. Ni fa gidan nan baya min daɗi idan babu autata. Sallamar Kawu Dauda suka ji, Anty Jalila ce ta amsa sallamar. Shigowa Kawu Dauda ya yi zauna ya miƙa wa baba hannu suka yi musabaha. Umma ce ta ce, Ya Dauda, Indabtu ta gaishe sa da harshen Kanuri. Amsawa ya yi da Dabtu Beji, baki san Yakura ba ta da lafiya ba ne? Jikin nata babu daɗi sosai fa. Yanzu Jalila take sanar da ni, insha Allah gobe zan je na duba ta. Tana gida ne ko asibiti? Tana gida, ba su kai ta asibiti ba. Baba ne ya ce Allah ya ba ta lafiya, amma ya kamata su kai ta asibiti saboda ciwon ta kamar ba na maganin gida ba ne. Haka ne amma ba na ya hana su kai ta. Dakta ne ya miƙa masa hannu suka gaisa kafin dakta ya miƙe ya ce, Umma, bari na je na kwanta sai da safe. Da Allah ya tashe mu lafiya Umma ta amsa sannan dakta ya fice. Anty Jalila ma ficewa ta yi saura daga baba sai Kawu Dauda da Umma. Can baba ma ya tashi ya ba su waje ko za su yi zancen su na ɗan uwa da ɗan uwa. Bayan fitar baba Umma ta ce wa Kawu Dauda, Ya Dauda, na ji labarin cewa ka saida min da gona ta guda ɗaya ta gado. Me yasa za ka saida min ba tare da izini na ba? Dan Allah ya Dauda me kake yi da kuɗin ne kam? Ka gama ƙarar da gonakinka da duk wani abun da ka samu na gadon mahaifinmu. Sannan ban ga abin da ka yi da kuɗin ba. Komai sun lalace maka sannan yanzu kuma ka dawo kan nawa. Gaskiya ba zai yi ba. 3 miliyan fa ka sai da gonar nan. Naira 5 baka kawo min ba. Gabaki ɗaya ka je ka hallakar da kuɗin daga wannan ya tsaya.
Daga wannan ya tsaya haka, kar ka ƙara. Daga wannan ya tsaya a kar ka ƙara saida min kadarata. Idan kuma baka daina ba zan karɓe takarduna daga hannunka. Na dawo da su hannun mijina saboda darajar 'yan uwantaka. Ya sa na danƙa maka su. Umma ta ƙarasa magana cikin ɓacin rai, Kawu Dauda cike da jin haushi shi ma ya ce, lallai Yamuram kin isa, yanzu ne kike ɗaga murya ko kin manta ina sama da ke saboda kawai na sayar da gonarki guda ɗaya a cikin 10. Shi ne kike min faɗa tamkar wata uwata. Yamuran, ko kin manta baki da wani ɗan uwa da ya wuce ni? Mu biyu farak uwarmu da ubanmu suka haifa a duniya. Yanzu ashe dama ba za ki rufa min asiri ba idan bani da shi. Ya yi kyau, na gode. Laifina ne da na taɓa kayanki. Ni fa yawa Dauda, ba abin da nake nufi ba kenan. Gani ne ban ga wani abu mai mahimmanci wanda kai da kuɗin ba. Shi yasa ne magana. Amma Allah ya baka haƙuri. Tsaki Kawu Dauda ya yi tare da tashi a zuciya ya fice. Umma a fili ta furta ikon Allah. Mutum da haƙƙinsa bai isa ya yi magana ba, shi kenan sai cibi ya zama ƙari. Amma dai wallahi ba zan bari ka hallakar min da dukiya ba, kamar yadda ka hallakar da naka. Ta ƙarasa magana tana tashi ta shige bedroom ɗinta. Kawu Dauda ransa a matuƙar ɓace ya shiga cikin gidan nasa. Jummai tana zaune a barandar gidan, zama yayi yana sakin tsaki. Jummai ɗago kanta ta ce, Baban Musa, me yake faruwa ka shigo min cikin gida tamkar wanda aka yi wa mutuwa? Jummai, wai ni Yamuram ta sa a gaba take yin faɗa tamkar za ta cinye ni akan kuɗin gonarta. Alhakin ni ba ni na ci kuɗin gonar ba. Ko ₦5 baki bani ba duka kika karɓe kuɗin nan. To wai ma me kika yi da kuɗin da kika sa ni na sai da gonarta? Miƙewa tsaye Jummai ta yi tare da kama kunkuminta cike da masifa ta ce, iye. Lallai Baban Musa, ni kake tuhuma mene da kuɗin? Yaushe ka samu wannan bakin? To ba zan faɗa ba, ka zo ka matse ni sai na faɗa maka. Kuma wallahi sisi ba zan baka ba a cikin kuɗin nan. Ta ƙarasa magana tana daka masa harara cike da tsoro. Kawu Dauda ya ce, Allah ya baki haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri. Tsaki ta ja tare da shigewa cikin ɗaki tana masifa. Tashi Kawu Dauda ya yi yana ba ta haƙuri ya bi bayanta tamkar wata uwarsa. Aikin sihiri kenan. Jummai mace ce wacce ba ta da tsoron Allah ko kaɗan. Gidan boka kuwa ta mai da shi tamkar gidan uwarta. Shi ma kansa Kawu Dauda ta shanye sa sai abin da ta ce yake yi. Duk abin da ta ce ya yi baya mata musu, haka zai aikata. Ku ji tsoron Allah mata. Me ribar ki ‘yar uwa idan kin yi wa mijinki sihiri? Shin ba kya tsoron lahira kenan? Ko kin manta wannan duniyar ba matabbata ba ce? Ku ji tsoron Allah matan zamani. Har uwar ɗaka Kawu Dauda ya bi Jummai cike da damuwa yake ba ta haƙuri. Ai kuwa Jummai cikin ɗaga murya ta ce masa, na ji na haƙura, amma ka sani daga yau kar ka kuskura ko da wasa ka sake tuhumata, domin kuwa ina nema mana yadda za mu rufa wa kanmu ne asiri. Wannan kuɗin gonar da kake gani Kabiru na ba wa kuɗin ya je ya samu fili mai kyau ya saya mana. Gini za mu yi mu bar wannan shegen gidan gadon naka. Mu bar wannan shegen gidan gadon na laka. Mu ma mu je mu shiga bulo da bulo. Aha, tunda kai ka je ka hallakar da naka kadarorin a caca, duk an cinye ka. To kuma wallahi duk wani buƙatuna da ya tashi dole ka je ka kama kadarar wannan shegiyar ƙanwar taka ka sayar ka bani kuɗin. Haka kuma nan da ƙarshen wata ka nemo 1 miliyan, ma'ana ka je ka ƙara ɗaukar gonar tata ka siyar ka kawo kuɗin. Za mu ɗaga gini dole mu ma za mu ɗaga gini dole mu ma AC nan mu sha ta, mu ci jar miya, mu ci kaji. Ka ji ko? Ka ji ni ko baka ji ni ba? Kamar wawa haka Kawu Dauda yake kaɗawa Jummai kai kafin ya ce, na ji, insha Allah zan kawo miki. Ina da kin huce yanzu, ba na son ki dinga fushi da ni. Murmushin makirci Jummai ta saki tare da cewa, yauwa ko kai fa mai gidana. Ai ban isa fushi da kai ba, kawai ba na son abin da kake min ne. Bari na je na kawo maka abincinka. Ficewa ta ta nufi kicin, abincin kuwa ta kawo masa, sai kuma ta zauna suna fira kaɗan kaɗan. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 Falmata ta fito cikin shirin makarantar Islamiyya da take zuwa. Hoffas fannin mahaddata. Hannunta riƙe da Kur'aninta sai kuma wayarta Nokia rakani kashi. Ɗakin Hajja ta fara shiga ta samu tana lazumi, shi kuma Bulama yana kwance akan doguwar kujerar Hajja. Yana bacci. Kusa da Hajja ta ƙarasa tare da gaishe ta, amsawa Hajja ta yi tana cewa, Makaranta za ki tafi ne? Kaɗa mata kai Falmata ta ce, iya Hajja, makaranta zan je ni. Wannan tsohon kwaraɓaɓɓen mijin naki kan bacci yake. Kya gaishe shi idan ya farka. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa ai ko wannan tsohon ya fi waɗannan samarin naku na yanzu. Kina kallon tsayayyen namiji zai mai zati da kwarjini, adalin shugaba. Ina za ki haɗa su da lusarin samarin nan naku na zamani? Ta ƙarasa maganar tana kallon Bulama da ke baccinsa bai ma san suna yi ba. Dariya sosai Falmata ta sa ta nuna Bulama da yatsa ta ce, shi wannan ɗin ne tsayayyen namiji mai zati? Haba dai Hajja, kina kallon abu duk ya korraɓe ya fice hayyacinsa kamar a ɗauka a kai sa juji a yasar. Wannan ai sauran ƙasa ne, jira kawai muke ya sheƙe mu ci gumba. Da masa ranar sadakar ukun sa mu yi rawa mu girgije. Ta ƙarasa maganar tana ficewa da gudu bakinta ɗauke da dariya. Hajja cewa ta yi ja'ira da ki tsaya mana ki ga yadda zan ci mutuncinki. Kya yi rawa tun da ɗan iska ne ya mutu. Ita dai Falmata tuni ta shige ɗakin Antiyana tana zaune tana shan koko da ƙosai kusa da ita Falmata ta zauna. Tare da saka hannu cikin ƙosan ta ce, Mama kin tashi lafiya? Lafiya lau Falmata, ya kika makara ke da zaki tafi 9:30 kenan. Ke ce har ƙarfe 10:19, kin san dai bana son wannan lattin da kike ko? Mama Maji nake jira tun ɗazun. Mama Maji nake jira tun ɗazun bata ƙaraso ba. Amma dai yanzu mun yi waya ta ce ga ta nan tahowa. Ina Baba Bukar mama? Taɓe bakinta Antiyana ta ce yana ƙofar gida suna karin kumallo shi da baban Hassan. Da to Falmata ta amsa tana kai ƙosai bakinta. Sallamar Maji ta yi ta shigo cikin ɗakin Antiyana. Bata zauna ba ta gaishe da Antiyana cikin sauri. Antiyana tana murmushi ta amsa tare da cewa kun yi latti yau amma maza to Falmata tashi ku tafi ki ci ƙosan mama Maji. Ki ci ƙosan mana Maji. A'a mama na ƙoshi yanzu na karya. Falmata tsumman da ke gefen Antiyana ta ɗauka ta goge hannunta sannan ta ɗauki Ƙur'aninta. Sallama suka yi wa Antiyana albarka ta saka musu tare da addu'a. Suka tafi. Falmata ta dubi Maji ta ce ƙawata za fa mu shiga sashin su dakto na gaishe da Umma sai mu wuce. Maji da to ta amsa suka shiga cikin fat ɗin ɗakin Umma rufe da ki da alama yau ta yi sammakon fita unguwa. Fitowa suka yi har sun zo zauren Falmata ta doshi ɗakin dakto Maji suka doshi ɗakin dakto Maji tsaki ta ja tare da cewa haba Falmata wai me haka ne kam? Kin fa san mun yi late amma shine kike faman karkata zuwa ɗakin wannan uban 'yan girman kan da zafin zuciya. Allah kika jima tafiya ta sanyi sai dai kuma mu haɗu a school. Zan shiga wajen maƙiyinki ba? Ai dole ki hasala to kwantar da hankalinki yanzu zan fito. Ta ƙarasa magana tana taɓe bakinta. Falmata ɗakin ta tura tare da cewa hi doctor na. Da murmushi saman fuskarsa ya ɗago ya zuba mata narkakkun idanunsa waɗanda suke kama da na mai bacci. Hannunsa riƙe da Kur'ani yana karatu murmushi ya saki tare da ce mata my dear na kin tashi lafiya? Lafiya lau alhamdulillah my dear na. Ko dai school za ki wuce ne? Eh school zan shige. Na ga Umma ɗakin ta a rufe da ke. Har Anti Jalila ma ba ta nan. Murmushi doctor ya saki ya ce Umma ta tafi gidansu unguwar Mandagori. To Allah ya dawo da ita lafiya bari na shige. Maji tana jira na. Falmata har ta juya ta ji muryar doctor yana mata addu'a. Ina roƙon Allah ya yi wa ƙwaƙwalwarki albarka fiye da ƙoƙarinki, ya yi wa rayuwarki albarka fiye da hasken da ke cikin rayuwarki, ya yi miki rahama fiye da tubanki, ya ji ƙanki fiye da tunaninki, ya ƙara haskaka rayuwarki fiye da haskenki, ya karɓi ibadunki fiye da ƙwazonki. Allah ya miki jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya haskaka miki hanyarki. Allah ya yi wa rayuwarki albarka. Wani irin lumshe idanunta Falmata ta yi tana jin wani farin ciki na shiga ranta. Wani irin ƙaunar ɗan uwan nata ne ta ji ya ƙara tsirga mata a cikin ranta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta jiyo tare da cewa amin doctor na. Tabbas yau ka cika zuciyata da farin ciki. Zan wuni cikin walwala da farin ciki ina son ka doctor na. Ba iya soyayyar ƴan uwantaka ba soyayya nake maka wacce nake fatan na kasance a cikin ƙarƙashin inuwar aurenka. Allah ya sa ban makara ba wajen bayyana soyayya ta a gare ka. Murmushi shi ma doctor ya saki zuciyarsa cike da nishaɗi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.